Sai ku ƙarfafa mana gwiwa wajen danna mana liking da subscribe, sai kuma ku danna ƙararrawa.
Mujahid. Shi Mujahid ya kasance wani bawan Allah ne wanda ya taɓa kasancewa a cikin wata irin rayuwa har ta tsawon kwana 7. To a cikin waɗannan kwanaki guda 7 da ya yi na zaman kaɗaici, sai wasu abubuwa na ban al'ajabi da tsoratarwa suka damu wannan bawan Allah a cikin gidansa. Duk da cewar shi ya kasance mai yawan ibada ne wa Ubangijinsa, sannan kuma gashi mai yawan sadar da zumunci ne, gashi da yawan taimakawa marasa ƙarfi. Duk da waɗannan kyawawan halaye da yake da su, sai dai bai fiye son zama da mutane a kusa da shi ba. Duk a mafi yawancin lokuta ya fi so ya kasance shi kaɗai. Rana ta farko bayan ya kai iyalansa tasha ya dawo gida.
Hello? Hello, assalamu alaikum. To, okay, har mota ta tashi kenan. Masha Allah. To, kin ga amfanin kai ku tasha da wuri kenan. To, masha Allah. To, kada na to kada da yake manta kwana 7 na baku. Kuma ki yi ƙoƙari duk gurin da ya kamata ki je, to ki daure ki je. Na kuma yaran nan don Allah ki kula da su. Tamkar kina nan gida ne, ki sa ido a kansu. Yawwa, to masha Allah. To shikenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare.
Dama ban shimfiɗa ta bane? Ka tabbas na shimfiɗa da nan. To haka ne, me yake faruwa ne a cikin gidan nan? Anya babu wani abu da yake faruwa? To, Allah ya sauke.
Rana ta biyu ya dawo ya tadda ƙofar gidansa a buɗe.